Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da wata sabuwar sanarwa a dangane da sojojinta da aka kashe. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗi da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar ta fitar da wata sabuwar sanarwa a dangane da sojojin ƙasar nata waɗanda suke fita filin daga ake gwagwarmaya, wanda har aka samu aka kashe mutum uku a cikin sojojin ƙasar Nijar ɗin, wanda take miƙa saƙon ta'aziyya a dangane da iyalan waɗanda aka kashe ɗin, wanda take ta yi matuƙar baƙin ciki a dangane da yanayin yadda ta rasa sojojinta masu muhimmanci a cikin tafiyar. Lalle babu shakka wannan al'amari ya biyo bayan waɗansu hare-hare da ake kaiwa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda sojojin suka fara fafutuka wajen ganin cewa sun kare haƙƙin ƙasar Nijar ɗin wanda yake a wuyan su na ɓangaren ba ƙasar tsaro. Wanda wannan shine dalilin da yasa aka fara yi wa sojojin ɗauki ɗaiɗai. Sai dai kuma a cikin artafin da aka gudanar kafin kashe sojojin, sojojin sun yi nasarar illata kimanin mutum 19 tare da kama waɗansu mutane waɗanda suka zo hannu kimanin mutum biyar, wanda wannan al'amari ya yi matuƙar yin daɗi a dangane da inda gwamnatin ƙasar Nijar ɗin take ƙoƙari wajen ganin cewa ta kare dukkanin wata martaba da kima ta ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka waɗannan sojoji da aka kashe ba a so a ji cewar ransu ya tafi a banza. Dole ne za a ɗau fansa wa 'yan ta'addan da suka kashe su haɗe da mayan masu da raddi akan harin da suka kai wa ƙasar Nijar ɗin, har suka samu nasarar kashe sojojin Nijar ɗin guda uku. Lalle babu shakka gwamnatin ƙasar Nijar ta ce za a yi babbar kyautatawa ga iyalan waɗanda aka kashe ɗin a fagen daga, wanda kuma ta nuna rashin jin daɗin nata ne duba da yanayin yadda sojojin suka tsaya tsan da kafa wajen kare mutunci da kuma darajar ƙasar Nijar ɗin. Wanda a ƙarƙashin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdulrahman Tchiani, wannan sanarwa ta fita ta ƙarƙashinsa wajen ganin cewa za a yi matuƙar ba da gudunmowa ɓangaren iyalan da aka kashe wa waɗannan sojoji. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine jawabin da muke ɗauke da shi a dangane da irin yanayin yadda aka aikata ta'asar kashe sojoji kimanin guda uku na ƙasar Nijar ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.